Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ta faru ta ƙare kankankan ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Yanzu haka aka rantsar da wacce ake tunanin ita ce nan wacce ta yi sanadiyar raba Maryam Shetty da muƙaminta, wacce aka bawa ita muƙamin Maryam Shetty ɗin, wato Hajiya Mariya. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi wa wasu mutane daɗi na kusa-kusa da ita kanta Hajiya Mariam. Sai dai waɗansu kuma waɗanda suke na makusantar Maryam Shetty ɗin kwata-kwata ba su ji daɗin wannan al'amari da ya faru ba. Sai dai Maryam Shetty ɗin yanzu an hango wasu abubuwa da suke fita, ake ganin cewa ai Maryam Shetty ɗin ta fara bayyana ra'ayinta a dangane da waɗanda suka nuna mata baƙin ciki na fili da na ɓoye. Sai dai an ga kamar ma akwai 'yan uwanta na jiki-jikinta a dangane da samun wannan kujera da ta aka fara hassada da baƙin ciki, wanda 'yan uwan nata na jiki-jikinta su ne nan waɗanda suka san sirrinta, suka san ita wace ce. Nan take waɗansu mutanen suka fara ganin cewa ya dace su fara yaɗawa a social media ta yadda Maryam Shatin za ta rabu da muƙaminta, wanda kuma hakan ya faru. Ana ta raɗe raɗi haɗe da waɗansu maganganu waɗanda ake ganin kamar akwai kuma sa hannun wasu manya waɗanda suke manya-manyan jigajigai a cikin tafiyar ta jam'iyyar APC, wanda da aka ce ai an yi abin ne ba tare da su sun sani ba, sai kuma daga bisanin sanin su sai fa al'amarin ya zo ya jagule, ma'ana dai ya bar baya da ƙura, yayin da aka ɗauko Hajiya Mariya aka yi mata wannan mukamin, wanda yayyo ɗin nan aka rantsar da ita akan kujerar tata kuma ta tabbata. Kafin dai mu je cikin labarin da kuma irin kalubalen da yake cikin wannan al'amari, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don mu ji menene abin da Maryam Shetty. Wasu na yaɗa jita-jitar cewa ko kaɗan Maryam Shetty bata ji haushin wannan al'amari da ya faru ba, bacin ma wani ƙwarya-ƙwarya shagali da ta haɗa na rantsar da ita wannan baiwar Allah da aka rantsar, wato Hajiya Mariya, a matsayin wanda ake ganin cewa ita ce nan wacce ta maye gurbin Maryam Shetty ɗin. Wanda ita ma Maryam Shetty ake hangen a nata ɓangaren ta haɗa ƙwarya-ƙwarya, saboda ta in bata manta ba za ta iya tunawa da cewa ita ma da tuni ita aka rantsar, kuma ta nuna wa duniya wannan al'amari ba wani abin a zo ana ɗaga hankali ba ne a kai, duba da yanayin yadda ta san cewa mulki da shi da kuma babu shi za ta rayu, kuma dama Allah ya yi ta ne domin a riƙa samun waɗansu 'yan targaɗoci a rayuwa, musamman da yanayin yadda take ganin babu wani ɗan adam da baya fuskantar jarabawa haɗe da ƙalubale. Kuma yanayin yadda ake hangen waɗansu manya ne suke da sa hannu a dangane da cire sunan Maryam Shetty ɗin, ana hangen hakan ma, sai dai mutane an fi ganin cewa ai waɗanda suke na ƙasa-ƙasa, waɗanda suke 'yan social media, waɗanda suka santa na jiki-jikinta, 'yan uwanta, su ne waɗanda suka zama sila kuma makasudin rabuwarta da wannan babban mukami da aka bata a jam'iyyar ta APC, wanda ake ganin gwagwarmayar ta ne haɗe da fafutukarta ya kai ya jawo kuma ya tabbatar da cewa an bata wannan mukami. Sai dai kuma bakin ciki da hasada ya fara fita yayin da aka fitar da wata magana ta tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC a yau, wanda aka bayyana cewa Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanarwa da manema labarai cewa a da a farko farkon bai san cewa Maryam Shetty aka ba wa wannan minista ba, sai daga bisani da ya bincika ya hango ai ba masu santa a jihar ta Kano ba, wanda daga sama ne aka ba da sunan nata a matsayin 'yar jihar Kano kuma wacce ya dace a ce an ba wannan kujera. Nan take suka duba cancantar ta da sauran waɗansu abubuwa, suka tabbatar da cewa bata cancantan ba. Ganduje bai ɓoye kowa komai ba, ya fito furi ya faɗi abin da yake faruwa, wanda dama kuma mutane suna zargin shi da sa hannu akan rabuwarta da mukamin nata, wanda yanzu haka kuma sai aka tabbatar a waɗannan bayanai nashi. Yayin da yake sa ran waɗansu za su gode mai da wajen ganin cewa yana neman wa Kano cancanta ne, waɗansu kuma sai suke ganin ai kawai yana mata baƙin ciki ne, matsayin ya san ba zai ɗan samu na cin hanci a wajenta ba, duba da yanayin yadda yake mayan cin hanci. Waɗansu ne suke faɗan hakan, waɗansu kuma fatan alkhairi suke. Kuma yana kuma sauraro.